Mai martaba, ina jawo hankalinmu akan maganar shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi wanda yara har da manya ke yi yanzu. Kwanan baya, shekarun baya, an samu ci gaba a wannan. To amma yanzu kuma abin ya sake dawowa gadan-gadan. To mai martaba na jawo hankalin jami'an tsaro da su kula da wannan abu. A taimaka yadda za a shawo kan wannan shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi. A wannan wuri, mai martaba na son iyayen yara, mu iyaye, kowa ya sa ido a kan 'ya'yan shi, ya taimaka, ya san inda yaro ya fita, ya san lokacin da ya dawo, ya san abin da yaron shi ke yi, ya san irin abokan da yake hulɗa da su. Domin nan ne za a yi ƙoƙari in ya fara wannan shaye-shaye za a bi da wuri a yi maganin abin. In an ji labarin irin ƙwayoyi da magungunan da suke sha, sai abin ya ba da tsoro. To amma yanzu mu tashi tsaye yanda idan an sake dawowa ko ɗan lokaci kaɗan, mai martaba zai samu rahoton cewa wannan abu ya yi kyau yanzu. Jami'an tsaro na shaye-shaye har da 'yan sanda, to ku tashi tsaye, ku mai da hankalinku kan wajen shaye-shaye, ba masu shan kawai ba, har da masu sayarwa. Masu sayarwan nan, kamar yadda ake faɗi duk kowane lokaci, an san su. Babu wani mai sai da kayan maye a ƙauye ko a gari ko Sabon Gari ko birnin Zaria ko Tudun Wada wanda ba a san shi ba. To me zai sa a ƙyale su? A kai labari ga 'yan sanda, kuma masu aikin wannan abu kowa ya tashi tsaye mu maganin wannan. Idan ba mu maganin shi ba, to wannan abu shi zai maganin mu, don yana maganin 'ya'yanmu. Saboda haka a tashi tsaye, mai martaba na so mu tashi tsaye mu yi wannan gyara da kanmu. Maganar ilimi, mai martaba yana godiya ƙwarai domin an samu ci gaba a harkar ilimi. Kuma yara suna ta karatu ko ina, tun daga firamare, sakandare da sauran manya-manyan makarantu. Kuma mai martaba ya ce wannan shekara JAMB sun rage maki da ake samu a shiga jami'a. To mai martaba na jawo hankali mu yi amfani da wannan dama da aka samu. Kuma jami'o'i ana kira gare su, su yi ƙoƙari su faɗaɗa yanda za su ɗauki yara wanda duk ya samu wannan maki yana kuma da takardun da ya kamata. Duk wanda ya ci wannan ya samu takardu, mai martaba na son a shigar da shi cikin jami'a domin ya cika bukatun da aka rubuta ana so a yi. Rage wannan maki ya biyo bayan samun rashin jin daɗi da ake yi ne shekara da shekaru. Yaro ya zo ya karatu shekara 6 a sakandare ya gama, amma rana ɗaya saboda wata jarabawa guda ɗaya na awa 1 a ce shi kenan kuma wancan karatu ba shi da amfani. To shi yasa aka rage. Mu ma mu sa ido, iyaye, mu tabbatar da wannan abu ya yi tasiri. Domin kar ka ta biyan kuɗin makarantar yaronka shekara 6, jarabawan ƙarshen nan na 15,000 ka kasa biya. Kai kuma baka sa ido ba, da kai da shi duk ba ku taimaki kanku ba. Mai martaba na son mu gyara a wannan, Allah ya taimaki sarki, za mu sa ido. Maganar sana'o'i. Mai martaba na son lallai iyaye, kamar yadda ya magana a baya kan kiwo da noma, to a samun ma yara ƙananan masana'antu wanda za su rinƙa yi a gida. Wannan ana nufin kamar kafinta, aikin tela, aikin ƙira, cinikayya, sayar da sayarwa. Rigunan nan duk ƙasan Arewa babu inda ake harkar riga irin ƙasan Zazzau. To ya kamata mutane su shiga cikin harkar tela da dillanci na wayannan kaya, amma kar a je wajen dillancin nan a cika kuɗi. Kullum mai martaba na jawo hankalinmu mu yi hattara wajen ƙara kuɗi Da cin riba mummuna, riba wanda ba shi da kyau, haramun ne. Amma a shiga sana'o'i wanda za a yi a gida wanda zai taimaka. Akwai makarantu da aka buɗe na koyon sana'a a nan Zaria Local Government, akwai Sabon Gari, akwai dukkan ƙasashen Zazzau Local Government, local government ɗin nan an kakkafa gwargwado. Kuma karatu bai wuce wata 6 ba, ka koyi aikin lantarki ko aikin makanike ko gyaran janareta, to wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. A yi ƙoƙari a sa ido, kuma ba da daɗewa ba Mai Martaba zai umarci wata hukuma wanda take nan Emirate Council da ta sa ido akan wannan, a tabbatar da kafin wani lokaci an samu rahoto mai kyau. Amma ba shi yiwuwa sai mu iyaye mun tashi tsaye mun taimaki 'ya'yanmu akan wannan. Wajibi ne mu yi wannan don a samu sana'a. Akan kiwon lafiya, Mai Martaba ya yi murna ƙwarai an samu ci gaba tun ba ga aikin polio ba. Mutane na ba da haɗin kai, babu turjiya irin na da. Kuma a buɗe ƙofar gida, mata sun zo su shiga gida su duba yara. In an lura abin ya yi sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma ana gab da a tsame Najeriya daga cikin masu ciwon polio. To wannan yana son mu yi ƙoƙari mu tabbatar da wannan ya samu. In an samu wannan, sai kuma a koma kan wasu ciwukan wanda ba su kai wannan ba. Babban ciwo da yake addabar mutane an sani shi ne malaria. To mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye. Ana kuma ƙoƙari yadda za a kawo magunguna masu rahusa wanda zai taimaka ma wannan ciwo. Akwai sauran ciwuka da yawa wanda Mai Martaba na son a kula, a buɗe ƙananan asibitoci a ƙauyuka wanda za a rinƙa yin magunguna ga mutane dare da rana. Ina ba da labari a jiya, akwai wani lokaci da na je asibiti na NA a Giwa, da daddare ciwo ya kama ni, aka kira malamin asibiti 1969, ya je ya buɗe asibiti, ya ɗibo magani aka yi allura. Yanzu wannan ko asibitin ABU za a samu wannan kyauta. To Mai Martaba na so a koma irin da, a yi ƙoƙari yadda za a yi tashi tsaye a tabbatar da an ba mutane magunguna na rigakafi da ciwarwuka. A ƙarshe, Mai Martaba yana sa mana albarka, kuma yana kira ga ardo-ardo da dagatai wanda suke ƙauyaku da hakimai da su sa ido a faɗakar da mutane yadda za a zauna lafiya a wannan ƙasa. A cikin wannan, Mai Martaba ya ce akwai jawabi da akan yi, maganganu wanda ake kira hate speech da Turanci, wato maganganu na ɓatanci, na ɓata rai da yaɗa jita-jita marasa daɗi, wanda ko kwanan baya dawowar shugaban ƙasa ya yi magana akan wannan. To wa'annan maganganu da ake yi ana yaɗa su, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, za a yi kaza gobe, gwamnati za ta yi kaza, ba za ta yi kaza. Wannan baya haifar da alheri. Mu yi ma shugabanni addu'a na gari, su gyaru, su ƙara gyaruwa, in sun ƙara gyaruwa, mu ma su gyara mu. Wanda ya yi ma shugaba addu'a mara kyau ya lalace, kanka zai dawo. Saboda haka Mai Martaba ya ce mu yi addu'a na gari ma hukumomi duka, tun daga ƙaramar hukuma, tun daga mai anguwanka har abin da ya sama. Haka kuma yaɗa jita-jita, masu son yaɗa jita-jita sun san kansu, mu ma mun san su. To a daina ko a daina sauraron su. Wannan babban al'amari ne wanda yanzu shi ke gaban gwamnati. Yaɗa jita-jita shi ke haddasa da fitina, har yaƙi yana kawowa. A yaƙi tsakanin wannan jinsi da wannan saboda kawai jita-jita. To wannan abu ba a san mu zage-zage da wannan ba. To ya kamata mu daina wannan abu. Kuma Mai Martaba na kira ga dukkan arewaci ma na ƙasar nan, har Najeriya baki ɗaya, a rage yaɗa jita-jita, a yi addu'a, a kuma yi haƙuri. Wannan shine jawabin Mai Martaba.
Na wannan shekara. A ƙarshe, Mai Martaba yana son ya mana godiya saboda hawan sallah ya yi kyau ƙwarai da gaske, abin ya yi ban sha'awa. To Mai Martaba ya ce yau kuma, kamar yadda kuka sani, ba sai an gaya mana ba, mu yi ƙoƙarin mu fito hawan daushe ƙarfe 3, shi kuma da an yi la'asar 3 zai hau. To yadda aka yi wancan, a yi ƙoƙari a inganta wannan ya fi haka, yadda za a samu nasarar wannan hawa. Ko da ruwa ya sauka, to idan jama'a za su fito su kalli mu suna cikin ruwa, mu ma mu hau cikin ruwa. Wannan shine huɗuban Mai Martaba yake mana, mu kula da sha'anin doki, da naɗi da doki, kambi ne na sarauta, kar a yi wasa da su. Yau za a yi hawan daushe, Mai Martaba kuma ya gode mana, ya kuma sa mana albarka dukanmu. Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Ran sarki.
Tsuguna ne.
To, mun ji gaba ɗaya, kuma waɗanda za su aiwatar, Allah ya ba su aiwatarwa, Allah ya sa su aiwatar yadda ya kamata. Yanzu za mu saurara, akwai wata sanarwa ta musamman da ya shafi mahaya, wanda Mai Girma Wazirin Zazzau zai gabatar. Kuma kamar yadda a cikin